Wannan kuma tambayar cewa yana da aboki a Kirista, zai yi aure, ya gayyace shi zuwa wajen ɗaurin auren, wai zai iya zuwa?
Ba ma Kirista ba, idan musulmi ya gace ka daurin aure, wace kaje? Wai musulmi ya gace ka daurin aure, wace kaje? Kawo hadisin, kawo inda aka ce kaje. Ba kai ne mai bayarwa ba, kai ne mai karɓa ba, wace kaje? Eh, to ai ga malamai, ku kawo gurin mana. Me yasa yanzu a Makka da Madina har ka je ka dawo? Kwanan nan naje umra, sati na 2, har na je dawo ban ga taron daurin aure ba. Kuma na zauna shekara ban ga daurin aure ba. Su ba su aure ne, zina suke yi? Me yasa ba sa yi? Saboda ba addini ba ne. Kaji, taron daurin aure ba addini ba ne, al'ada ce. Yawa yasa Makka da Madina, to masu aikin hajji sun ja ba sa gan taron daurin aure, ba a yi, ba addini ba ne. Aure da ni da kai za mu iya daurawa, na baka na karɓa, in an yi walima kowa ya sani, shikenan. Kaji, yanzu ni kana gani a taron daurin aure? Ni an kawo mun katin ma yagawa nake, ni ba na zuwa. Ah, ni ba na zuwa, bata lokaci ne, aikin banza ne. Kaji, aikin banza ne, bata lokaci ne, it's a waste of time. Kana bata kanka lokaci. Ku je ku cika ƙofar gidan mutum, ku cika titi wata taron daurin aure. Wani ta daga nan har Kaduna daurin aure, wani har Kano, su je suna ta accident a hanya, wai suna zuwa daurin aure. Wace ka je? Ga sabon manzo Allah manya manya sun yi daura aure, manzo Allah bai sani ba. Mun sha ka ba ku misali. Jabir yayi aure, manzo Allah bai ma sani ba, kuma kullun gashi da manzo Allah. Manzo Allah ya ji yana kanshin turaren ango, lokacin akwai turare da ango ne kawai ke sakawa. Sai manzo Allah ya ji yana kanshin, masa, Jabir, kai aure ne? Yace na yi. Yaushe kai? Yace jiya. Yace budurwa ka aura ko bazawara? Yace bazawara. Yace da mana ka auri budurwa, ta yi maka dariya, kai mata dariya. Sai ya ce a ya Rasulullah, abin da yasa na auri budurwa ba bazawara, babana Abdullahi an kashe shi tare da kai a yaƙin Uhud, yayi shahada, ya bar mun ƴan uwana da muke uwa ɗaya uba ɗaya da su, ƴan mata. In naje na ɗauko budurwa, su ita yara su yara, wa zai reni wani? Sai za na ɗauko bazawara wata take da experience, shekaru ya kama ta, don ta yi reni wani kanwana. Maza Allah ya ce kai daidai. To amma nan point ɗinmu, ya aka yi aure manzo Allah bai sani ba? In akwai da ya cancanta a gayyata, wane ne? Me yasa baka gaya mun ba? Me yasa manzo Allah bai tune? Eh, gaskiya ne. Yace Jabir, me yasa kai aure baka gaya mun ba, baka gayyace ni ba? Saboda gayyatan ba ibada ba ne. In akwai da cancanta a gayyata daurin aure, shine wane ne? Manzon Allah. Wani sahabi ya yi aure, ya zo shi manzo Allah na yi aure jiya. Sai manzo Allah ya ce kafin ka daura auren nan ka ganta? Sai ce bai ganta. Ce ai da ya kamata ka ganta, ganin shi dai da iya ƙarfafa mene gwiwanka. Za ka sahabbai sukan yi aure manzo Allah ma bai sani ba. In ka ga ya sani, sai in a majalisin sa ne da daura auren, tunda aure ya halatta a daura a majalisin sa, ya halatta a jeji, ya halatta a kasuwa, ya halatta a ko ina. Yau yan bidi'an yan ƙungiya ne suka mai da shi masallaci. Yan bidi'a a taro maroka, a taro menene, wai wai daura aure. Kaji ana ta sa speaker, har ana an mata test din HIV ba ta da shi, shi ma bai da shi, ya gama university kaza. Yanzu nan Allah, ku yan ƙungiya, wa ya saka ku wannan? Wa zai zaka kai zamanin manzon Allah da ku kawo gurin? Eh, babu laifi ai test, amma wa yake a zo cikin jama'a ce an mata test, an masa test? Addini ba addini musu, addini ba mai kunya, mai sanin ya kamata. Wannan test din ma ba zamani ne ya zo da shi ba, a zamanin manzon Allah ko wannan test din? To in zamani ya zo da shi, a rubu asiri mana. Amma cikin jama'a wai an mata test, shi ma an masa test, har ma ga certificate ɗinsu ana nuna wa jama'a. Gashi nan muna jin su a sirika, gashi nan muna jin su a sirika, gashi nan muna jin su. A yi ta ɗaukan hotuna da maroƙa a watsi, an yi ibada kenan ko? Ibadan gidan wa?